Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Wayar sai ya ciro ya wurga wa Ummina, hannunta na rawa ta ɗauki wayar, tana kallon abin so ɗaya ta yi wurgi da wayar. Abin da ya faru tsakanina da Hafiz ne a cikin wayar Baffa. Ja na ya yi har tsakiyar titin unguwarmu, yana duka na yana la'anta ta, ‘yan uwana kuwa suna ƙara zuga shi. Ummina tana ji tana gani, Baffa ya kore ni a gidan shi, ya tozarta ni a gaban bainar jama'a. A ranar na yi bankwana da gidanmu da kuma Ummina, kuma a ranar ne na haɗu da Hasi ta taimake ni. Kada ku yi tunanin ko hankalina a kwance yake yanzu, sam ba haka ba ne. Kullum Ummina tana raina, da ita nake kwana, da ita nake tashi. Tana kawowa nan, su Mina suka rungume ta, suka shiga rusa kuka. Shi ma Abdul kam duk da yake namiji, sai da ya guntun hawaye, ya kuma yi rikodin ɗin labarin da ta ba da. Sai da suka gaji da kansu sannan suka yi shiru. Abdul ya ce, amma me yasa Baffa ya ga laifinki? Bayan ke ba wani abin a zo a gani kika yi ba. Murmushin da ya fi kuka ciwo Tima ta yi, sannan ta ce, in baka mance ba, a farkon labarin da na baku, na faɗa muku ba ruwan Baffa da rayuwata, don nunawa ma yake kamar ba shi ya haife ni ba. Tun da nake ban taɓa ganin uba irin Baffa ba, shi ne silar rugujewar rayuwata, amma kuma da yardar Allah ni zan zama silar gyaruwar gidanmu, duk da abu ne mai wahala, babu na kirki ko ɗaya a gidanmu. Najib yana zaune a ɗaya daga cikin kujerun falon ɗakin shi, ya ji shigowar alert cikin wayar shi. Dubawar da zai yi, ya ga hacking ɗin account ɗin shi aka yi, ga baki ɗaya an kwashe kuɗin da suke cikin account ɗin shi, almost 100 million ne a ciki. Wani rikitaccen ihu ya yi, ya ce, "No, no." Mom ɗin shi da take upstairs da sauri ta sauko downstairs saboda ihun shi da ta ji. Kafin ta ƙarasa ya sume a wajen, tuni ta rusa wani uban ihu, ta ƙwallawa masu aiki kira, tuni suka taru a cikin falon. Mom ta yayyafa mai ruwan sanyi, tana yayyafa mai ya miƙe tsaye, kamar wani taɓaɓɓe ya ce, "Mom, sun kwashe kuɗin gabaki ɗaya. Mom, sun yi min hacking ɗin account ɗina." Tuni hankalin Mom ya tashi, ta ce, "What?" Nan da nan ta sa aka kawo mata wayarta, ta kira dad ɗin Najib, ta gaya mai. Ba a jima ba, sai gashi da police, CID, ciki ko har da ESP Al-Mustapha, su kansu abin ya ba su mamaki ta yadda aka yi hacking ɗin account ɗin shi. ESP Al-Mustapha ne ya ce a fita a bar su, zai yi mishi wa'yansu tambayoyi. Suna fita ESP Al-Mustapha ya kalli Najib, ya ce, wa ka san ka ba wa wayarka a cikin 'yan kwanakin nan da suka wuce? Dafe kanshi Najib ya yi, sannan ya ce, babu kowa, don ni ba na ba wa kowa wayata. Murmushi ESP El-Mustapha ya yi, ya ce, Najib, calm down, nutsu, ka yi tunani da kyau, ka tuna wanda ka ba wayarka last. Tagumi Najib ya yi, ya fara tunani, ya ce, Tima ce kaɗai, amma she is wife. My fiancée ba za ta yi hacking ɗin account ɗina ba. Wani killing smiling ESP ya yi, sannan ya ce, ina wayar taka take? Nuna mai inda wayar take yi, sannan ya shiru, ya zuba uban tagumi. Ƙarasawa ESP El Mustapha ya yi, ya ɗauki wayar, ya shiga binciken wayar sosai, sai dai sam babu wani evidence da zai nuna maka ita Tima ɗin ce ta hacking ɗin account ɗin Najib. Ajiye wayar ESP El Mustapha ya yi, sannan ya kalli Najib da hankalin shi baya jikin shi sosai. Ya ce, za ka iya kiran fiancée ɗin naka ta zo yanzu? Najib ya ce, why not, amma me kake nufi? Kiran wayar Tima ya shiga yi, amma switch off. Ya kira ya kira ya fi so 10, amma switch off ake ƙara gaya mishi. Dogon tsaki Najib ɗin ya yi, sannan ya ce, her phone was switch off. Murmushi ESP ya yi, ya ce, za mu iya zuwa gidansu yanzu haka? A zuciya Najib ya miƙe ya ce, how? Dare ya yi. ESP, ta yaya za ka damu da sanin fiancée ɗina? I trust her, she will never cheat on me. Murmushi ESP ya yi, sannan ya ce, calm down Najib, ba wai ina suspecting ɗinta ba ne, kawai ina so na ji waɗansu bayanai daga wajenta ne, ka ba mu haɗin kai. Ok, Najib ya ce, sannan ya yi gaba, ya ce mu je. Suna fita ESP El Mustapha ya dakatar da sauran jami'an tsaro, ya ce za mu dawo yanzu. A motar ESP ɗin suka fita, kai tsaye gidan su Tima suka nufa. A bakin gate ɗin suka tsaya, suka fara yin horn. Ba su daɗe ba, gateman ya buɗe gate ɗin ya fito. ESP El Mustapha ya zuge gilas ɗin gefen shi, ya ce, sannu baba, don Allah masu gidan nan muke nema baba. Mai gadi ya ce, ai babu kowa a gidan nan, dama wayanda suke cikin gidan kamawa suka yi.
Har sun tashi sun tafi, jiya jiyan nan suka bar gidan. Najib yana jin conversation ɗin Baba Mai Gadi da ESP El Mustapha. Ya ji zuciyar shi ta mai nauyi kamar an saka mai dutse a ciki. Tuni numfashin shi ya fara sama-sama. Da sauri ESP ya yi Baba Mai Gadi godiya, sannan ya ja motar suka bar harabar wajen. Kai tsaye asibiti mafi kusa ya kai shi, aka mai taimakon gaggawa don gabaki ɗaya baya cikin hayyacin shi, in ban da sunan Tima da yake kira, har aka wuce da shi emergency room. Girgiza kai ESP El Mustapha ya yi haɗe da dafe kan shi ya ce, "Tima, Tima, ƙarshen ki ya kusa zuwa." A rikice iyayen Najib suka ƙaraso asibiti. Mom ɗin Najib ta tsine wa Tima ya fi so 10. Dad ɗin Najib kuwa duk kuɗin nan da komai baya gaban shi, ya ce lallai yana so a kama Tima. Miƙewa Tima ta yi, ta ce, "Ya kamata ku tashi mu fita." Fina ta ce, "Ai kam ya kamata, don yau muna da lecture ɗin 3:30." A tare suka miƙe, kowa ya wuce ɗakin shi, suka bar Abdul zaune a falo yana latsa waya. Ba su jima ba suka fito a shirye, kowaccensu shigar ƙananan kaya suka yi, sun yi matuƙar yi musu kyau, sai dai kyan da Tima ta yi na daban ne, don duk wani sura na jikinta sai da ya bayyana, ga kuma ƙanshin turaren da yake tashi a jikin kowannensu. A falo suka tarar da Abdul. Ruki ta ce, "Handsome, ba za ka fita ba ne?" Murmushi ya sakar mata, sannan ya ce, "Wallahi a gajiye nake, ba zan iya fita ba, sai dai kun dawo kawai." "Ok," suka ce, sannan suka fice daga falon, suka ƙarasa inda suka yi parking ɗin motocinsu. Tima on side ta shiga, ta zauna, sannan ta sa earpiece a kunnenta, ta kunna ƙira'ar Abdulbasi, ta fara bin karatun a hankali, cike da ƙwarewa. Hasi kuma tana driving side, sai Ruki da ke bayan mota a zaune. Ɗayar motar kuma Mina ce ke driving, sai Fina a owner side, sannan Dila a gidan baya. Ta hakince tana latsa waya, daga dukkan alamu chatting take yi, don ko magana ba ta sanyi. Motar su ya fara fita daga cikin harabar gidan, sannan sai motar Tima da ke bin su a baya. Tunda suka fara fita daga cikin gidan, Hasi da Ruki kawai suke hira, haka suka ƙarasa Maryam Abacha. Tun daga bakin gate ɗin shiga cikin harabar makarantar ake bin su da kallo, har suka ƙaraso parking space. A tare suka fito daga cikin motocin, tuni hankalin kowa ya koma kansu. Sai dai suna ganin Tima, kallo ya koma kanta, don tafiya take sai ka ce mai tausayin ƙasa, gashi duk wani rassa na jikinta motsawa yake kamar bishiyar turare. A haka suka ƙarasa ofis ɗin lakcarorin, tuni duk suka ruɗe don sun san duk zuwan da sasi za su yi sai sun sauke musu maƙudan kuɗi. Cikin mintunan da ba su fi 10 ba suka gama abin da ya kawo su, suka bar cikin makarantar. Sai da suka yi nisa sannan Dila ta ce, "Muna ofis ɗin Dr. Tahir, text ɗin yaron mu nan na Abuja ya shigo min. Ya turo min da text yana cewa yanzu haka ESP yana kan hanyar shigowa cikin garin nan neman mu." Hasi ta ce, "Gaskiya wannan mutumin yana shiga hurumin da ba nashi ba." Dogon tsaki Fina ta yi, ta ce, "Haɗuwar shi da Tima a mall shi ya ba shi damar sanin wayansu abubuwa tattare da mu." Mina ta ce, "Lamarin ESP fa sai a hankali, don wallahi ya wuce duk yadda kuke tunani." Ruki ta ce, "Don mutumin he is very smart." Dogon ajiyar zuciya Tima ta saki, don tun da suka fara magana sai yanzu ta saka musu baki. Ta ce, "Kar ku damu, ku bar komai a hannuna, yanzu menene deal na gaba?" Hasi ta ce, "Tima, ba za ki iya da ESP ba, ya fi ki wayo da sanin rayuwa." Murmushi kawai Tima ta yi. Hasi ta ce, "Deal na gaba kuma Kaftin Bello Sa'ad za mu kai wa farmaki. Kaftin Bello Sa'ad ɗan asalin ƙasar nan ne, mahaifin shi shine sarkin ƙasar nan, kuma bayan kuɗin mahaifin shi, shi kansa akwai kuɗi a wajen shi. Sai dai farar ɗaya mace za ta iya tsindimawa cikin soyayyar Kaftin Bello. Saboda haɗuwar shi ya isa a so shi ma kaɗai." Wata bazawarar dariya Tima ta fashe da shi, ta ce, "Wa'insu matan kenan, yanzu dai yaushe za mu fara deal ɗin?" Fina ta ce, "Yau ɗin nan, don yau akwai bikin dinner da za a yi a gidansu, ƙanwar shi tana auren yaron shugaban ƙasar nan." A haka suka ƙarasa gida, Sasi suna ƙara ba ta information a kan shi, ba su tadda Abdul a falo ba, don haka suka zube gaba ɗayansu a kan sofa. Tima ta ce, "Amma wai kuma tsaya na tambaye ku, ta yaya za mu shiga cikin harabar gidan, mu da ba mu da invitation card?" Dariya Sasi suka yi, sannan suka ce, "Ki zuba ido ki gani." Ordering ɗin kayan da za su saka suka yi, ba jima ba aka yi musu delivering ɗin kayan, don bayan isha za a fara dinner ɗin.
Kafin 7:30 kowaccensu ta shirya cikin tsadaddan doguwar rigarsu masu matuƙar kyau da matuƙar ɗaukar hankali. Wani ƙyalƙyali kayan suke yi da yake akwai stones a jikin rigunan nasu, kuma kowacce ta sha gyaran kai sun kuma sha makeup don kira suka yi aka musu. Kada ku so ku ga kyan da Tima ta yi, don zan iya rantsewa ban taɓa ganin macen da komai yake mata kyau ba kamar Tima. Su kansu sasi sai yaba kyanta suke yi. Har suka fita Abdul bai dawo ba. Kai tsaye masarautar Sa'ad Sauban na ƙasar Nijar suka nufa. Haɗaɗɗun motoci ne masu tsadar gaske suke ta shiga cikin gidan suna nuna aibi, aka bar su suka shiga cikin harabar gidan. Tun da suka fito daga cikin motan, Tima kawai ake kallo cikin takun ƙasaita suka ƙarasa cikin babban hall ɗin da ake gabatar da dinner ɗin. Suna shiga gaban Tima ya yi wani mummunan faɗuwa, dakewa kawai ta yi. Hasi ce ta taɓa ta, ta ce, "Kin ga Kaftin Bello ɗin?" Daga daradaran idanuwanta ta yi, ta kalle shi, tuni gabanta ya ƙara wani mummunan faɗuwa. Tuni ta nemi nutsuwarta ta rasa, a cikin zuciyarta ta ce, "Lallai ka haɗu, haɗuwar da kowace mace za ta so ta mallake ka, amma gaskiya wannan kaftin ɗin ya mun kwarjini da yawa, da ƙyar na iya tunkarar shi." Kaftin Bello dogo ne sosai kuma fari ne jajir da shi, don in baka san ɗan ƙasar Nijar ba ne za ka zata Balarabe ne saboda yanayin shi. Ɗan pink ɗin lip ɗinsa yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara wa fuskarsa kyau, sai kuma dogon hancinsa da ya shige da na Tima, sai idanun shi da ya kuma ɗaukar hankalin Tima, blue colour ne, gashin kanshi ya ƙara rikita tunaninta. Rintse idanu ta yi tana so ta gano aibin shi, sai dai sam ta kasa ganowa. A zuciya yayi inda take, tuni ta kwasa a guje, sai dai da yake wajen grass carpet ne bata samu gudu sosai ba, sai ji ta yi ya damƙo ta, tuni ta fasa wani ƙara ta ce, "Wayyo Allah, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba da kai nake yi ba." Wani mugun kallo ya watsa mata, sannan ya ce, "Respect yourself, ni ba sa'an yinki ba ne, a shawo kawai." Sannan ya sake ta ya ce, "Ɓace min da gani." Taɓe baki ta yi, sannan ta ce, "Ba kai ƙarya ba," sannan ta juya ta bar wajen tana zagin shi a cikin zuciyarta. Ta yi alƙawarin rama abin da ya mata, wai har ita zai kalla ya ce wa karuwa. Sasi kam suna can hankalinsu ya tashi suna ta neman Tima, don har sun fito farfajiyar gidan sun tsatsaya su ga ta inda Tima za ta fito. Suna tsaka da jiranta suka hango ta, da sauri suka ƙarasa inda take suka ce, "Tima, ina ya kai ki?" Banza ta musu har suka ƙarasa wajen motocinsu, ta buɗe ona side ta zauna. Su ma da sauri sasi suka shiga suka zauna, zuciyoyinsu babu daɗi. Za su tada mota kenan suka ga an zagaye musu hotuna. Dila ce ta ce, "Ba dai hotunan da aka ɗauki Tima ba ne ake siya, da ko mun shiga uku." Da sauri suka fita suka ƙarasa, su ma suka siya hotunan sannan suka koma mota suka bar harabar cikin gidan. Sai da suka yi nisa sannan suka fara kallon hotunan a tare suka ce, "Gaskiya sun yi kyau kamar wayansu lovers ɗin gaske." Cike da ladabi ya amsa wayar, daga can mai martaba ya ce, "Bello, ka same ni yanzun nan, ina jiran ka." Bai jira cewar shi ba ya katse wayar. Dogon tsaki Bello ya saki sannan ya miƙe tsaye ya ce, "Daga haɗuwana da yarinyar nan yau za ta jaza min bala'i." Ya kuma jan tsaki sannan ya ɗauki hanyar zuwa kiran da mai martaba yake mai. 12 daidai na dare ya ma ESP El Mustapha a Nijar, hotel ya samu ya kama zuwa gobe da safe da zai fara abin da ya kawo shi. Sai dai sam yana ji ba zai iya hukunta Tima ba, da gaske santa yake yi kuma da aure, sai dai ya san tabbas ta gama zub da mutuncinta na 'ya mace. A babban falo ya tadda mai martaba sai matan shi guda huɗu da suke zaune a gefen shi suna taya shi hira. Cike da ladabi Bello ya gaishe shi sannan ya ce, "Abba gani." Gyara zama mai martaba ya yi sannan ya ce, "Bello, yanzu Farisa ta kawo ƙararka. Sannan ni kaina muna zaune a nan mun gani da idonmu alaƙarka da wannan yarinyar da ka rungume muke so ka gaya mana." Dafe kan shi ya yi sannan ya ce, "Wallahi Abba, babu abin da ke tsakanina da ita. Asali ma yau na taɓa ganinta, kuma wallahi Abba taimakarta na yi, kuma na san ku ne za ku fara shaida ta a kan mata. Wallahi ban yakan sabida wani manufa ba sai don cetonta da na yi daga faɗuwa ƙasa." Gyaran murya mai martaba ya yi sannan ya ce, "Na ji abin da ka ce, amma ka dai kiyaye, sharrin mata yawa ne da shi." Sai yanzu matan nashi suka yi magana.
Wacce ita ce mahaifiyar Bello, ita ce uwar gida, ta ce a'a mai martaba, halin kowace mace daban ne, kuma da ganin yarinyar nan babu sharri a cikin zuciyarta, da gani ka ga mai zuciya mai kyau, don ina kyautata zaton yadda take mai kyau haka zuciyarta yake. Murmushi mai martaba ya yi irin nasu na manya, sannan ya kai duban shigun Bello ya ce akwai manyan baƙi da za su zo zuwa gobe. Ciki ko har da manyan masu kuɗin Nijar da kuma yaransu, ka sa a tanadar musu masauki mai kyau. Da to Bello ya amsa, sannan ya miƙe tsaye ya bar falon. Kai tsaye sashin shi ya wuce, sai da ya watsa ruwa sannan ya sanya kayan bacci ya bi lafiyar gado. Sai dai sam bacci ya gagari idon shi, tunanin yarinyar da ko sunanta bai sani ba yake yi, kuma shi kansa ya san ya kamu da tsananin ƙaunarta.
Salamu alaikum, mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Affan Yarima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.